Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Cewa ina samanta. Ita ko Jummai ta kalli Kari ta ce, "Anya za mu shiga gurin malamin nan?" Kari ta ce, "Shiga kai, in kin ji shiga ɗaya kenan." Ta ci gaba da cewa, Ke dai shawara ta da ke ɗaya ita ce ki saki kuɗi, in har kika cire maƙo to har sirrinsu sai mun ji gurin shi. Jummai ta ce, "Kuma zai faɗa?" Kari ta ce, "Sosai ma, in kin ji faɗi ɗaya kenan. Da za ki ji tawa ma, tashin farko ki bashi kujerar Makka, kin san Allah da kin sha mamaki." Kafin ta ce komai har ta ciki ta fito, don haka Kari ta yi saurin jan hannun Jummai suka shiga. Yana zaune kan wani farin ƙaton buzu, gaban shi wani ƙaton carbi ne da wata ƙasa cikin faranti. Ko ina in ka kalla za ka ga kaya da kwalabe, littattafai ne da sauransu. Suka zauna kan tabarma. Ya ɗago ya zuba musu idanu, zuwa can ya ce, "Hajiya, sannunku da zuwa." A tare suka amsa sannan suka gaida shi. Kari ta fara da cewa, "Na zata baka gane ni ba." Ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, "Me zai hana ni gane ki, Hajjaju? Ina fatan dai aikin naki ya yi kyau." Ta ce, "Fiye ma da yadda na zata. Shi ne dalilin da ya sa na kawo aminiyata domin tata matsalar ta doke tawa." Malam ya jinjina kai ya miƙa ma Jummai ƙaton carbi tare da cewa, "Gashi, ki ɗauki ɗaya." Har sau uku tana zaɓa sannan ya bubbuga carbin a ƙasa ya riƙe shi jim ya ce, "Hajiya, kina da abokan zama kuma ba kya buƙatar zama da su ko?" Ta gyara zama, "Haka ne." Ya ce, "Yaya sunansu?" Ya jawo tiren ƙasar gaban shi. Ta ce, "Malam, Hadiza da Aisha, amma na fi son komai ya fara ta kan Aisha don ta fi shige min gaba. Na tsani yarinyar sosai, ita ce ta soma karya min gwiwata. Ta karya min asiri na a cikin kishiyoyin da ake min, ita ce ta fara kai labari har ma ta buɗe fagen da aka ƙara min wata." Cikin zafin rai take maganar. Malam ya ɗaga mata hannu ya ce, "Bari mu bincike su mu gani." Ya ɗan jima yana zane-zanensa da ƙasa cikin faranti. Yayi yayi ya share yana girgiza kai har ya gama, ya ɗago ya dube su, dukansu sun ƙagauta da son jin sakamako. Ya yi gyaran murya ya zuba musu idanu tare da fara yi musu bayani kamar haka. "Wato ita wannan Aisha da kike faɗa ta bambanta da sauran mata da yawa. Tauraronta ya sha bamban, wani tauraro gare ta mai ƙarfi wanda yana wahala in kin tara mata 1000 da wuya ki samu ɗaya mai irin shi. Duk wadda ta kasance tana da wannan tauraron yana wuya a yi mata asiri ya kama ta. Sannan duk inda ta shiga za ta kasance mutane na son ta dan za ta kasance mai kwarjini. Kin ga kenan dole ta fi ku samun shiga gurin mai gidanku da ma danginsa." Jummai ta soma share zufa. "To yanzu malam, yaya za a yi mata?" Ta ci gaba. "Shi yasa nike ta tafka asarar kuɗi." Malam ya ce, "Wannan shine gaskiyar magana. Batun abin da za mu yi mata kuwa sai dai mu haɗa da mai gidan naku. In muka biyo mata ta bayan gida zai fi mana sauƙi. Ita ko waccan yanzu za mu duba muku ita." Jummai ta yi karab ta ce, "Malam, ita ce muka ga sun fito daga nan ita da Hajiya Lanti." Ya zuba mata idanu. "Kina nufin Hadizar Lanti ce ɗayar kishiyar taki?" Ta ce, "Eh." Ya yi ɗan murmushi. "Wannan na san ko wace ce, ba na buƙatar duba komai kanta." Hajiya Kari ta ce, "To amma hakan ba za ya hana a yi mana aiki ba ko?" Ya yi ɗan murmushi, "Sam, illa dai wadda ta fi ƙin jakarta aikinta ya tafi daidai. In ko mutum ya so jakar shi, ni ma in riƙe aikina." Jummai ta buɗe jaka ta ciro ɗaurin 'yan dubu dubu ɗaiɗai ta dire gaban shi sannan ta ce, "Malam, me ya kawo Hadiza? Ina nufin da wacce buƙata ta zo?" Duk da bata ce kuɗin nashi ne ba. Ya saka hannu ya ɗauki kuɗin ya juya su sannan ya ajiye a gefen shi ya ce, "Ta zo ne da buƙatar korar ku. Burinta shine ta mallaki gidan da mai gidan da dukkan abin da ya mallaka." Jummai ta yi murmushi sannan ta ce, "Ni ko ban ƙi a ce duk sun rasa rayukansu ba, amma yanzu malam na baka zaɓi, me kake ganin za a yi musu? Sannan ina son duk aikinta kar a mata, cikin da ta ce tana da shi a zubar. Sannan in ta zo da wani bayani in sani, kullum a dinga yi min bincike ko me suke ciki." Malam ya ciro kuɗin da ya ajiye a gefe ya ce, "Duk a wannan kuɗin?" Ta ciro irinsu ta ajiye mishi sannan ta ce, "Me za ka bani in soma da shi yanzu?" Hajiya Kari ta ce, "Malam, ka mata wanda za su san kai me yi ne, ba irin waɗanda an ce ga buƙata da ake so sai su hau cewa Allah ya ce ba." Ya yi wata dariya sannan ya nuna Kari ya ce, "Ai ke kin san ni." Wata roba ya ciro fara, cikinta wata ƙatuwar tsoka ce, ga ta nan kamar zuciya, ya miƙa mata.
Kin san wannan? Ta girgiza kai. Zuciyar mutum ce. Ta zaro idanu ya ce, riƙe da kyau. Aikin wani da zan yi shi ne na fasa, zan baki, na sa a ciro min wata. Ta ce, a jikin mutanen ake cirowa? Ya ce, to da ina za a samu? Ta tsorata, malam da sassan jiki kake aiki? Kari ta katse ta, tsoron me zaki ji bayan ke kanki rai nawa kika salwantar? Jummai ta ce, amma ban taɓa amfani da sassan jikin mutum ba. Malam ya miƙa mata hannu, ba ni in kina ganin ba za ki iya ba. Ta ce, zan iya malam, yi haƙuri. Ya miƙo mata wata leda tare da cewa, buɗe ki gani. Wasu allurai ne cunkus cikin wani gari baƙi. Ya ce, guda 101 ne. Kullum ki dinga tsira ɗaya jikin wannan zuciyar. In za ki tsira, ki ambaci sunan mai gidanku. Sannan cikin zuciyarki ki ƙudirce cewa aikinki ya ci. Kada ki yi waswasi, da zaran kin yi waswasi aikin ba zai ci ba. Sannan aikin zai yi tasiri ne kan mai gidanku. Duk wadda kika soma tsira alluran da nufinta cikin kishiyoyinki, to ita kaɗai ce za ta samu matsala da mijin naku. Sannan aikin mutum ɗaya ne, ɗaya za a mata nata daban. Ta ce, to wannan na Aisha ne. Ya ce, shikenan, in kun dawo zan baki na ɗaya. Sannan kada ki ƙagara fa, don yanda kike soka alluran nan da kaɗan kaɗan haka aikin za ya dinga ci da kaɗan kaɗan. Ta ce, shikenan. Sannan kada ki ajiye inda za a gani fa. Ta ce, to. Aisha tana kwance sai zabga game take yi cikin wayarta. Sam bata ji shigowar uncle ba sai da ta ji an ja mata yatsa. Da sauri ta tashi tana faɗin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ganin uncle yana mata dariya sai ta tashi tana dariya. Ya ce, baby, kin cika shegen tsoro. Ta miƙa mishi kofin ruwa cikin risinawa tare da ladabi ya amsa cikin farin ciki. Sannan ya zauna a hannun kujera yana sha. Ta zuba mishi idanu. Komai na uncle burge ta yake. Ya ɗago idanu ya kalle ta. Ta yi murmushi, shi ma yana murmushin ya ce, kin san da me na zo? Ta girgiza kai, ya buɗe jakar shi ta ofis ya fiddo takardu ya miƙa mata. Sai ki zaɓi garin da ya yi miki. Duk dai makarantun suna da kyau. Cikin murna ta shiga dubawa, ta duba ta dube shi cikin ɗoki, uncle, zaɓen min Kano ko Sokoto ko ABU zani. Ya dinga yi mata dariya kafin ya ce, ke wacce ya fi kwanta miki cikinsu? Aisha ta yi shiru alamun tunani. Can ta ce, Sokoto ko Maiduguri. Ya ce, gara ma dai Sokoton, amma Maiduguri ya yi nisa sosai daga nan. To shikenan uncle, na gode, cewar Aisha kenan. Cikin abin da bai fi sati 2 ba uncle ya ɗauki Aisha, Jabir ne ke jan su sai Sokoto. Masauki ya kama musu cikin wani shahararren hotel. Suna sama, Jabir kuma a ƙasa ya kama mishi. Kwana 2 suka gama, amma yanda uncle ke samun kulawa gurin bebin tashi sai ya kasance tamkar kada su dawo. Don haka suka ƙara kwana 3. Ita kanta Aisha ta rubuta waɗannan kwanakin cikin zuciyarta. Bayan sun dawo sai kuma aka shiga shirin tafiya makaranta. Sannan ta ziyarci Jigawa kwananta 2, su Hajiyarmu da su Anty Fati duk ta yi musu sallama. Nan ne ma Nafisa ta bata lambobin wasu ƙawayenta kan cewa za ta haɗa su da su, 'yan Sokoto ne. Kuma duk ba su da nisa daga makaranta. Aisha ta ji daɗi, dama bata san kowa ba. Nafisa ta sake tabbatar mata cewa za ta ji daɗin zaman makarantar don ita ma nan ta gama. Ta ce mata waɗannan ƙawayen nawa wayayyu ne, musamman harkar riƙe miji. Ba ma kamar Maimuna ɗin nan. Aisha ta yi godiya tare da shan alwashin neman su. Aisha kan ba ta wasa da duk hanyar da ta ji an ce in ta bi za ta ƙara samun kusanta da mijinta, matsawar ba hanyar saɓon Allah ba ce. Komai na 'yan gata uncle ya haɗa mata, wani gatan ma sai da suka isa garin Sokoto. Dama gida ya kama mata cikin makaranta, kwanan su 2 a otal ya sa ana ta gyaran gidan sai ka ce gidan shi. Kaya ya sa aka siyo aka shirya gidan tamkar sabuwar amarya, ya zuba mata komai sabo, ga kayan wuta har da laptop ɗinta sabo. Ya shirge mata kayan abinci, shi ma sai da ya kwana a gidan sannan suka je ya buɗe mata account tamkar kada su rabu. Lokacin da zai tafi Aisha har da kuka. Ya samu da ya lallashe ta tare da yi mata nasihohi sannan ya tafi. Ta koma ciki tana kallon falon yanda ya tsaru, ta shiga bedroom ɗinta ta faɗa kan gado. Duk kewan uncle ta dame ta. Ita dai a rayuwa ta gode ma Allah dan bata isa ta ce ga abin da uncle ya yi mata ba a tsawon rayuwarta a gidan shi. Ta sani uncle renonta yake, burin shi kullum ya faranta mata rai, ya ji da ita daɗi, ya fidda ta tsara cikin ƙawayenta. Uncle ko da wasa bai taɓa yunƙurin ɓata mata rai ba, ko ta ko ina abin da take so shi za ta ci, shi za ta sha, shi za ta sa. Ta kula ko gurin auratayya burin shi ya ga ta shiga nishaɗi. Shi ya sa ita ma koyaushe ba ta da burin da ya wuce mishi biyayya tare da neman hanyoyin ji da shi daɗi daga ni'imar da Allah ya yi mata. Kafin ya isa gida sun yi waya kusan sau 10, shi ya kira, ita ma ta kira shi. Shi kanshi bai san ya yi kewarta haka ba.
Sai da yi kwana bibbiyun shi na sauran matan, da a ce tana nan da yau ita ce da shi. A zuciyar shi Aisha ta daban ce, yana son ta, tana kula da shi, tana da baiwar da ba duk mata ba. In yana kusa da ita yakan manta da duk wata ƴa mace a duniya. Addu'a kullum yake mata, Allah ya sada ta da rahamar shi duniya da lahira. Haka dai ta dangana ta rungumi karatunta ta ko'ina ka'in da na'in. Jummai da Hadiza kuwa duk sun miƙa lamarinsu ga boka, ko in ce ɗan tsubbu. Jummai kam yanzu ta yarda malamin nan zai share mata hawayen da Aisha ta jima tana sa ta zubarwa. Ta gane hakan ne lokacin da ta tunkari Alhaji da maganar son ya yi mata ginin da ya jima yana son mata a cikin gidan. Daga baya ya share zancen. Alhaji bai Musa ba, ya ce zai sa a auna gurin duk da dai cikin gidan ne. Malamin ya ce ta haɗa da ladabi da biyayya, don haka yanzu wani sabon ladabi ta samu. Hadiza kam ta fi ga magungunan mata irin waɗanda ke saka maza fitina, gashi ta ƙware gurin iya jan hankalin namiji. Takan zuba mishi cikin ruwa ko abinci, in ya ci kuma ta zo da salonta na jan hankali. Ba za a iya haƙuri ba, don haka sai ta sara mishi kuɗi, haka zai biya ta sannan ta yarda su yi auratayya, wa iyazu billah. Hadiza ba wai kyakkyawa ba ce, amma irin matan nan ne waɗanda suka san shawo kan maza ta hanyar fisgar hankalinsu. Ta iya kwarkwasa sosai. Shi kanshi ya so a ce Aisha ce ke mishi irin wannan salon jan hankalin da Hadiza ke mishi. Tuni an soma ginin Hajiya Jummai, gini ne da za a yi shi mai tsari. Shi kanshi ba zai ce ga dalilin da ya sa ya ƙuƙe kan cewa sai an yi ginin cikin ƙanƙanin lokaci ba. Hadiza ta dame shi da son sanin wanda zai shiga ginin, sai ya ce mata mai rabo. Yau kimanin kwana 14 kenan Aisha ta yi a makaranta, har yau bata saba da kowa ba. Kasancewarta mara saurin sabo. Ga ta miskila, bata cika sakin fuska ba. Ran da ta cika kwana 4 ranar ta nemi Maimuna ƙawar Anti Nafisa. Zuwa yanzu sun saba sosai. In ba ta da lecture can takan je ta yi ta hirarta. Maimuna wayayyiya ce ta gaske. Tana ganin Aisha ta ga cewa Aisha ta yi mata, tana koyar da ita salo-salo yanda za ta kwanta da mijinta, kai har da yanda za ta dinga yi wa mijinta magana, tafiya da dai sauransu. Wani kunun aya dabino da cikui da take bata mara shiga sai madara, ga wata gumba da take dama mata da madarar shanu. Aisha takan ji ta tana sha'awar mijinta. Yau kam da ta je ƙin sha ta yi, ta ce, "Anti Maimuna, kullum uncle baya kusa, gashi kina ta bani waɗannan abubuwa sai su dame ni fa." Maimuna ta ce, "Ke baki san yadda zaki jawo hankalin shi ya zo gare ki ba ko?" Nan ta shiga tsara mata yadda za ta yi, sannan ta bata garin bagaruwa ta ce ta ringa tsarki da shi in ta ji ranar zuwan nashi kafin ya iso. Yanzun haka da take kwance kan gadonta kusan ƙarfe 10, ta san yanzu yana gida gaban laptop domin lokacin kwanciyar shi bai yi ba. Ta shiga murza wayarta, shi take nema. Jim kaɗan layin ya shiga. Ta juya rigingine, muryar shi ce ya ce, "Baby." Ta ce, "Na'am uncle, yaya kake?" Ya ce, "Lafiya lau, ke fa?" Ta ɗan rintse idanu ta buɗe sannan ta ce, "Ina cike da kewarka." Ya cire gilashin idon shi tare da matsar da laptop ɗin shi. "Aisha, ni ma haka." Ta ce, "Kai ai kana da waɗansu matan." Ya ce, "Baby, ba sa min rainon da kike min. Ba tonon asiri ba ne ko yi da su. Ke daban ce. Wancan satin fa da kin gani. Al'amura ne suka min yawa da kuma tunanin kada ki ce wannan uncle ɗin ya nace min." Ta yi ‘yar dariya cikin kissa sannan ta ce, "Uncle ɗina kenan. Kana ganin inda zaka zo kullum zaka gundure ni ne?" Cikin mamakinta ya ce, "Baby, sai in ga tamkar ba ke ba. Bebin da ba za ki iya gaya min yadda kika damu da ni ba. Da zaran abubuwa sun yi sauƙi za ki gani." Ta ce, "To sai da safe." Ya ce, "Zan zo miki cikin mafarki, kin ji?" Ta ce, "Sai na ganka." Sai ta samu kanta da sumbatar wayar tare da saurin kashe wayar. Sautin kiss ɗin da ya daki dodon kunnen shi ya ratsa dukkan jikin shi. Haƙiƙa ta saukar mishi da kasala. Yana jin ba za a iya ci gaba da aikin gaban shi ba, dole ya rufe komai ya tashi. Ita kuwa juyi ta tana jinjina ma ƙoƙarin da ta yi. Ta san in a gaban shi ne, duk da Anti Maimuna tana ba ta ƙwarin gwiwa ta ringa mishi hakan, ba za ta iya ba. Washe gari wuraren ƙarfe 6 lokacin ta fito daga lecture, don ranar 3 da mintuna suka shiga. Ta buɗe gidanta ta shiga. Dama ta riga ta yi abincinta, magriba kawai za ta yi sannan ta ci. Zamanta kenan sai ta ji ana ƙwanƙwasa mata gida, ta je ta buɗe. Wasu 'yan mata ta gani su uku suka nuna mata wani gida kusa da nata. "Ga gidanmu nan, mun ce ne bari mu shigo mu gaisa." Cikin fara'a Aisha ta ce, "Ku shigo." Ta matsa suka shiga. Abinka da wayon 'yan boko nan suka sake. Ita dai ta je ta yo sallah, ta ba su abinci suka ci har suna santi. Nan suka sanar da ita sunayensu Saliha da Amina, Kiristar kuma Linda 'yar Kaduna ce. Su kuma biyun nan 'yan Sokoto ne. Su ma course ɗin da take yi shine suke yi. Tana zaune dai ta ma kasa cin abincin don bata sake da su sosai ba. Su ne dai suka yi tamkar dama sun santa. Sai ta ji ana bugun gida. Ta kalli agogo cikin zuciyarta ta ce, "To ko wane ne kuma ƙarfe 7:30 fa?"
Ta fita, tun kafin ta buɗe ta ji ƙamshinsa. Cikin hanzari ta buɗe tare da cewa, "Uncle, tafiyar dare?" Jawo ta yi zuwa jikin shi ya rungume tare da faɗin, "I miss you, baby." Ta amshi jakar hannunsa, "Zo mu je, uncle. Kai kaɗai ne?" Ya ce, "Ni da Jabiru ne. Sai da na kai shi masauki sannan na yi. A nan na yi magariba da isha." Suna shiga falon ya yi turus yana kallon 'yan matan da ke zaune. Fuskar shi da alamun tambaya. Ta ce, "Maƙotana ne suka shigo don mu saba." Ta dube su, "Ga uncle ɗina." Nan suka shiga gaishe shi kafin suka miƙe suka ce sai da safe. Aisha Mustapha. Ta ce, "Na gode." Ya zauna nan ta shiga rawar jikin kawo mishi wannan da wancan. Shi kam duk inda ta bi kallon ta kawai yake, yana son ta. Yana cin abincin suna hira, tana mishi mitar zuwan bazatan da ya yi mata. Gashi bata mishi wani abu na musamman ba. Ya ce shi ita ce ta musamman ɗin shi. Cikin kwanaki ukun da ya yi a Sokoto ya kuma yarda Aisha ce kurum ta dace da rayuwar shi. Haka ya taho da kewarta, ita ma tana kewar shi. Haka abubuwa suka yi ta faruwa, lokaci ya dinga zuwa yana wucewa. Uncle yana ziyartar Aisha duk bayan mako ɗaya ko biyu. Kwatsam wannan zuwan ya same ta tana fashin sallah, kuma ranar ta fara. Da ƙyar ta lallashe shi ya yi kwana 2 tare da gamsar da shi ta hanyar wasu 'yan dabarun nata. Wani sabon al'amari, tun daga lokacin sati na huɗu kenan rabon shi da Sokoto. Sannan wayar ma yanzu ba kamar da ba. Kullum uzuri yake bata, wai abubuwa sun mishi yawa. Gashi ana gyaran gida. Daga baya ma in ba ita ce ta kira shi ba, shi kam baya da lokaci. Abin ya soma bawa Aisha tsoro. Nan gefe kuma ga wata matsala da ke damunta, motsi cikinta ke yi. Ta rasa.
Oga Habib littafi ne da zai nishaɗantar da ku, ya haɗu, ya tsaru, ya ginu kuma zai burge ku sosai. Daga shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Fadila S. Bako.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.